Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Mubarak M Sani TRK, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya karɓi ibadun da muke a wannan wata mai albarka. A kamar ko da yaushe, a yau ma Allah ya sake haɗa fuskokinmu da malam a wannan fili na tambaya da amsa ƙarƙashin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, inda malam yake amsa tambayoyin da kuke aiko masa. Akwai tambayoyi da dama, akwai kuma masu turo da fatan alkhairi, wasu daga jihohi, wasu kuma daga wasu ƙasashe, kama daga ƙasashenmu na Afirka zuwa na nahiyar Turai, har ma da maƙotanmu ƙasashen Larabawa da sauransu. Ana yi wa malam barka da wannan wata na Ramadan, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Akwai tambayoyin dai, a fatan alkhairin ba za su samu ba saboda yanayi na lokaci, amma kai tsaye za mu shiga cikin fagen namu. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka. To malam, za mu fara da tambayoyi ga su nan da dama, amma akwai ta farko da ta zo a jerin tambayoyin wanda ta zo daga wani takwaranka ne Mubarak, amma shi Mubarak Abbas kuma mazaunin Tripoli ne a can ƙasar Libya. Ya ce yana bibiyar fejin malam kuma yana jin daɗi tare da samun dukkanin bayanai akan al'amura na rayuwa, kuma a yau shi ma ya samu damar aiko da tasa takardar ta tambaya wanda yake tambaya akan burjai. Ya ce, ina wa malam fatan alkhairi, don Allah malam a gaya min waɗanne ne fitattun halaye na burjai 12 na ɗan adam wanda ya zamana cewa wa'annan halaye za su bayyana ga kowane irin burji ne. Ina wa malam fatan alkhairi daga nan Tripoli, ƙasar Libya. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah. Lallai wannan ya zo da tambaya mai ma'ana. Kuma shi sanin ɗabi'a, ka san ɗabi'anka, wato ka san ɗabi'anka, cikakken ɗabi'anka, saboda kowane mutum yana da ɗabi'a wanda in mun zauna nan sai mu yi awa ɗaya a ɗabi'an wani. Kowane mutum. To amma akwai fitaccen ɗabi'a na kowanne. To a gurguje dai saboda tambayoyin da yawa. To idan mun ɗauki ɗabi'a ta farko ta burjai, shi ne kamar ɗabi'an masu burjin Himlu. Wato shi ne shugaban marasa tsoro da jajircewa a cikin burjai. Shi Himlu kenan. Allah ya hore masa wannan. Shi ya sa ma mafi tari, Allah shi kyauta, in su ɗan koyi ta'addanci ake shan wahala da su ko wani gagara. To na biyu kuma shi ne Sauru, shi ne shugaban marasa sauri a aiki. Eh, ya fi kowane burji taurin kai. Eh, taurin kai a cikin burjai. Taurin kai. Irin sai ka ji ana cewa ai baya jin shawara. A shi kuma na uku shi ne shugaban masu, shi ne Jauza'a kenan, shugaban masu iya magana da hikima a cikin duk burjai. Ai idan ya tsara magana ko ƙarya ce sai an yarda. Eh, in ya zo ya ce shi ɗan wane ne kwalliya sai an yarda. Eh, shi Allah ya hore masa tsara magana ga observing. Sai Surɗanu na huɗu kenan. Shi kuma babban ɗabi'ansa shine shugaban kaifin tunani da riƙo da ramuwa a dan. Eh, akwai riƙo da ramuwa. In aka masa abu zai wahala ya yafe in bai rama ba. In dai ba wai ya samu cikakken tarbiyya ba ne yadda ya kamata. Ilimi ya ratsa shi. Eh, amma dai ko bai rama gadan-gadan ba sai ya rama ta wata hanya. Ka san akwai wanda za ka masa abu ba zai rama ba kai tsaye da abin da ka yi, sai ya rama maka ta wata hanya. Sai Sumbula kuma wannan dukkansu mazansu da matansu haka ɗabi'ansu yake. Gundarin ɗabi'a. To sai masu burjin Sumbula. Su kuma wato shugaban su suna da tunani mai kyau da kuma mai amfani da mara amfani. Eh, ga su mutane ne masu kamala. Eh, Allah ya hore musu kamala Sumbula. Mazansu da matansu.
To sai mizanu, su kuma su ne shuwagabannin wato buɗe ido. Akwai su da wato su wanda idan ka zo ka nuna musu cewa idon, ma'ana dai mutane ne wanda za su nuna maka su kawai wayayyu ne. Su irinsu ne wanda za ka ga suna nuna su idonsu kawai a buɗe yake. Sannan kuma komai za su yi, wato suna kwatanta adalci a cikin duk burjai. Su ne ai za ka ji an ce suna so su ga komai ya daidaita. Kuma su jimillan ma a duk burjai ba burjan da aka fi so su zama alƙalai irinsu.
Su ‘yan ƙa'ida kenan.
Yawwa, su an fi so su zama alƙalai. To sai burji na takwas, shi kuma shi ne aƙarabu, shi kuma shugaban abin mamaki, ban mamaki. Duk abin da ake tunanin ba zai yiwu ba ko ya gagara, idan an ɗauko aƙarabu a sa shi, abun na iya yiwuwa. Ko abu ne a kasa shawo kan abun, to in Allah ya yarda idan an sa aƙarabu zai kawo mafita a kai. Shi ya sa ma ana so a dinga neman shawara irin masu irin wannan burjin da su da sulɗanin. Sannan kuma shi ne wanda yake da burjin da ana so ya ba da mamaki a wani al'amari, kawai a je a nemi aƙarabu a kai shi wajen. To ko mene ne zai ba da mamaki a kan al'amarin. Shi kuma baiwan da Allah ya masa. Mazansu da matansu haka suke. Sannan kuma sai masu burjin ƙausu, su ne kuma sarakan rashin haƙuri. Su kuma suna da rashin haƙuri da yawan ganin, wato su akwai su da yawan ko a ce sa ido za a ce, yawan bincike da ƙwaƙƙwafi, bibiya. Yawwa. To sai masu burjin jadayu, wato su ne shugaban wato shiru-shiru da jarumta. Yawwa, shiru-shiru za ka iya kai ta musu abun ma su ta ƙyale ka, amma in su tashi kuma juya maka ba su iya juya baya ba. Amma fa akwai jarumta, duk abin da ake so a daɗe ana yi, to a samu jadayu, in Allah ya yarda za a daɗe, ba sa gajiyawa. To sai masu burjin na kusa da na ƙarshe, shi ne burjin su ne dalu, dukkansu maza da mata haka ɗabi'un yake. Wato su kuma ba a saɓawa da su duk daɗewa. Lallai kam. Yawwa, suna da alƙawari. In dai sun ce maka za su yi abu, in Allah ya yarda sai sun cika. Musamman a ce sabga ta tafiya, za a je a aiwatar da wani abu, ka ga wai dalwu ya fasa tafiyan nan, ko da hanyar da wani gwagwarmaya ko wata hatsari ko wani matsaloli, shi kai sai ya tsallake ya tafi. To sai masu burji na ƙarshe, wato shi kuma dalwun ga kyauta. Sai masu burjin wato masu burjin hutu, su ne shugaban masu kyakkyawan mafarkai. Su kuma Allah ya hore masu yawan mafarkai mai kyau. Yawwa, wanda kuma suke tabbata. Su hutu in dai suka yi mafarki yana tabbata, kuma kyakkyawan mafarkai suke yi, kuma sarakan zurfin ciki ne. To duka wannan dai a taƙaice muka kawo mafi girman ɗabi'u. Insha Allahu, wannan shi ne abin da yake akwai a taƙaice kenan.
Na'am.
Kamar yadda naka ga kowane burji a nan za a iya awa 1 ko awa 2 ma ana faɗan.
Wa'annan su ne fitattun ɗabi'u na kowane burji wanda ya yi suna da shi.
Fitattun ɗabi'u Ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alheri. Da fatan Malam Mubarak ya ji wannan amsa kuma fatan amsa ta fita. Malam, muna da tambaya ta gaba wanda ta fito daga Aisha, Aisha Halilu daga Zango, ƙasar Ghana. Tana zaune a Zango ne a ƙasar Ghana, take cewa ta wa malam fatan alheri. Malam, wallahi ni dai na yi auren, amma dai to kamar zamana ina budurwa na fi jin daɗi. Da take cewa ko tana tunanin auren biyu ne uku a irin bayanin da ta ji na gidan uku, amma wanne abu ne yake zama wajibi sai ya faru idan aka ce auren uku ne mutum ya yi shi? Sannan ta ce don Allah a taimaka mata da sunaye ɗaya ko biyu wanda in sun haɗu zai iya ba da auren ukun nan. Ƙarshe ta ce wai ta ji an ce malam yana yana haɗa aure ne, amma ko akwai fom da ta ji malam yana talla ko ta ji ana tallan shi daga wannan tsangaya, shin gaskiya ne, kuma ta yaya ake samun wannan fom, kuma a nawa ake samun wannan fom? Da fatan malam ya fahimci wannan tambaya.
Na'am.
Tambayoyi ne kusan guda uku a jere ta yi dabara ta Na'am.
Na'am, na fahimce su. To na farko dai batun shi alamu na auren uku.
Na'am.
Eh, yana daga cikin alamun auren uku rariyan hannu. Da kyauki hannun mijin duk abin da kuka kama zai lalace. In alƙawari ne ai don ku ci gaba baya cika. Ko da yaushe cikin saɓa muku alƙawari ake, kuma ko da yaushe cikin samun matsaloli ake. Kuma ko da ma sa'idan auren uku ne, za ka ga ko da ma an tara kuɗi sai ka ga ana fuskantar fashi da makami, hatsari da sauransu, gobara. Kuma gidan matsala ne daga dangin matar. Eh, za a dinga yawan samun matsala daga dangi, ko dangin mata ko namiji. Sannan matan idan aka samu aka yi auren, to fa an shiga uku kenan. Eh, shi takensa kenan, na shiga uku, an shiga uku. Eh, lallai akwai fama da cututtuka kala-kala a cikin wannan aure, kamar jinnu, olsa, ciwon ciki da kuma mara da ciwon kai da dai sauransu. Ana fuskanta a wannan aure. Amma akwai halacci a ciki. Eh, akwai soyayya. Wannan shine mafi girman matsalan da in dai auren uku ne, in ma sa'idinsa, in ma nisansa, in ma mutajidinsa, ba za a rasa wa'innan abubuwan ba. In an rasa wani dole a samu wani. Sannan kuma tambayanta na biyu game da mutanen da suke auren uku, to lallai akwai, muna da Sani da Maryam, Ibrahim da Maimuna, sannan kuma muna da Faisal da Makkatu da Bashir da Amina. Duka wa'innan kaga auraraki ne na yawa uku suke badawa insha Allah.
Uku suke bayar. Subhanallah.
Sannan shi kuma maganan fom da ta faɗa, tabbas muna ba da fom ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Eh, kamar mace akwai wacce za ka ga ta shekara 30 ma ba ta yi aure ba, wata sama da 30.
Na'am.
Kuma wata ba wataƙila ba ta yawo ne yanda ma za a ganta a ce ana son ta. Wata kuma ana zuwa ne a gudu. To in kin ba mu sunanki, za ki cike fom. In Allah ya yarda za mu, tunda su ma a maza ɗin akwai wanda shi ba wai ƙarin auren ne ba ya so ba. A'a, wace ce zai je ya auro, yauwa, kar a je ya samu matsala.
Wacce ta dace da shi.
Yana cikin samun kuɗinsa ya je ya talauce. Ko kuma wani a'a yana cikin talauci yana so wace ce zai aura ya samu walwala.
Gaskiya ne.
Yauwa, kar ki ce wai sai mai kuɗi za ki aura. A'a, mu muna ba da shawara ne, in mai kuɗin Allah ya kawo katari aka same shi a fom yana neman mai irin sunanki, to za mu Yauwa, in dai an auna an ga ƙaddaran mai kyau ne, saboda banda namban musharaka da menene za mu haɗa, sai mun ga ƙaddaran da zai faru a rayuwar auren.
In dai an auna an ga. Gaskiya ne.
Saboda akwai auren da za a yi shi mai kyau ne da buɗi, amma kuma ƙaddaransa ba mai kyau ba ne, a yi ta wahala. Wani ma kuma sa'idi ne.
Gaskiya ne.
To shi kuma bibiyan ƙaddara alhamdulillahi ba kowa Allah ya yassare masa wannan ba. Mu dai muna iya ganewa. To in Allah ya yarda shi fom ɗin wannan in kin magana ta WhatsApp ko kin kira za a gaya miki kuɗin fom ɗin.
To sai ta bibiya kenan.
In kin cike kuma in Allah ya yarda za a samu wanda ya dace da ke.
Kuma ɗan ƙarin haske ma, muna da soft copy ɗinsa, ke da ba kya ƙasan nan za mu iya tura miki shi, ki cike ki scanning ki dawo mana da shi.
Yauwa. Yauwa.
Sai a tunda akwai file da muke da shi na kowa.
Yauwa.
Eh, to Allah ya saka da alkhairi, da fatan amsa ta fita.
Amin, amin.
Sai tambaya ta uku, akwai wani bawan Allah sunansa Abba, Abba Kadiri, mazaunin jihar Legas. Shi yake tambaya akan irin wa'annan harkar crypto ne malam. Yake tambaya akan Sidra da BAP da kuma Pi Network.
Na'am.
Yake tambaya wanne ne kamar ya fi kawo alkhairi, wanne ne ya fi dacewa da a yi wanda zai iya ɗagawa kenan a nan kusa ko ya kawo abin da su suke samu na daga alkhairinsa.
To.
Ƙarshe dai yake wa malam fatan alkhairi, kuma ya ce yana da niyya na yanda zai taimaka wa wannan gidauniya da aka kafa ta tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu har ma da marayu. Kuma ya ce ta wace hanya zai iya ba da gudunmawarsa shi ma. Ya nemi malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Lallai ya yi tambaya mai muhimmanci, saboda da yawa yanzu matasa maza da mata wasu an yi karatu babu aiki. Da wannan ɗan crypto nan, ɗan su ɗan mining ɗin da ake da su wasu suke ɗan samun albashi. Yanzu tunda yanzu wani nan kasuwa ma nan idan ka je a ɗauke ka nan irin su Singa, kasuwan Kwari ɗin nan, sai kana da takardar makaranta. Nan dako ma yanzu ɗaukan ka dako ma ya zama aiki sai da hanya. To ka ga wannan matasa sun samu wata hanya ce wanda za su dinga kasuwancinsu suna kwance. To kuma ta yaya za a dinga samun nasara? Saboda da yawa wasu suna ta samu, suna ta sa miliyoyin kuɗi yana narkewa. Wani kuma ɗan jarinsa ne ya ganganta ya narke. To a gurguje dai a su wannan Pi Network da ake ta faɗa, to lallai an ƙaddamar da shi. Eh, an ƙaddamar da wannan kasuwa na Pi Network. Kuma lallai muna sa rai Allah ya yarda ba zai kai wata 3 ba zai sake yin daraja. Amma fa ku sani shammatan mutane zai. Yauwa, za a samu alheri sosai. Wanda zai saya sai ɗan jira, ba zai dai kai wata 3. Wasu 'yan kwanakai ne zai zuwa wasu 'yan watanni. Yauwa, a ko da yaushe ne daga dai wannan lokacin zuwa wata 3 a ko da yaushe zai iya yin kuɗi. Kuma idan ya yi ya abun nan zai sake sauka. Yauwa, shi kuma Sidra, shi kuma wani chain, wani Sidra chain, shi kuma wani coins ne na ƙasan Larabawa. Eh, shi kuma gaskiya zai iya wuce wata 3 nan. Kuma shi ma ba wai wani kuɗin kirki zai yi ba. Idan aka yi sa'a dai zai ɗan tashi kaɗan ya sauka kuma. Eh, masu rabo ne ƙalilan za su samu. Shi kansa Pi Network ɗin ɗaiɗai masu rabo ne, a kaso uku na mutane kaso ɗaya ne za su samu nasarar Pi Network. Yauwa, to sai a dinga kiyaye wannan lokacin. Shi kuma ga wani ma wanda suke kiransa da PAW, shi kuma to shi ma dai gaskiya so samu dai in dai kuɗi za ka sa da yawa kar ka saya. Tunda ba za mu ce kar a saya ba tunda su 'yan kasuwan sa abinsu suke a samu. Kasuwancinsu ne, amma dai duk wanda zai sayi PAW ɗin nan zai sa hannun jarinsa ya sa kaɗan ne. Yauwa, in ba haka ba kuɗinka zai iya narkewa. Yauwa, to in Allah ya yarda dai kuma masu so mu tantance musu blockchain wanda ya kamata su shiga su sa jarinsu a ciki. To in Allah ya yarda za mu tantance musu. Daga nan muna da irin su Tron, irin su Bitget, irin su Bybit, irin su Binance da dai sauransu. To Allah ya yarda a cikin wa'innan za mu ce to ka shiga kamfani ɗaya kawai ka dinga hulɗanka ta ishe ka. In ma za a ƙara da wata za mu tantance maka in sha Allahu.
Sai yake magana akan wannan gidauniya kuma.
Yauwa, to ita maganan gidauniya, eh to wannan ai za ka yi magana ne ta WhatsApp ko ta kira. Eh, ita maganan dai gidauniya da ya tambaya gaskiya ce.
Na'am.
Lallai da yawa dai masoya masu su taimaka sun ce lallai lallai mu fito mu fara wannan bayani saboda suna da daman da za su dinga taimakawa. In sha Allahu kuma duk abun da yake akwai za mu dinga nuna duk abubuwan da aka yi. In sha Allahu da abun da aka ba da da kuma da abun da ke tafiya. In sha Allahu ta WhatsApp za ku yi magana ko kuma ta kira. In sha Allahu.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Kada dai ku manta har yanzu malam yana nan a Kano Ɗandaishe Gobirawa, in ka zo gidan Sheikh Malam Sani Ishiriniya in Allah ya yarda, ko ka kira waƴannan lambobi ko ka bibiye mu ta kan waƴannan shafuka da sauransu. Har ila yau malam yana ci gaba da ba ku taimako akan abin da ya shafi zobe na burji. Akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya, mai academy wanda yake da ruhani kamar masu son wata shura ko kuma ɗaukaka ko kuma wanda zai dinga taimaka maka wajen harkokinka. Kazalika malam yana yin bayani akan inda ya kamata a je domin neman arziki ko kuma karatu ko kuma abin da ya shafi ayyukan da suka dace da mutum, ko bincike akan aure, fassarar mafarki, fassarar tafin hannu da sauransu ayyukan dai da yawa. Yana da kyau ga wanda ya ga wannan bidiyo ya mana liking, ya sharing kuma ya subscribing domin duk lokacin da muka ɗora sabon aiki ya zamana cewa ana sani. Za ku iya kiran malam akan waɗannan lambobi ko kuma waɗannan shafukan sada zumunta.
Ko ma wasu cututtuka ne suke damun ku, in Allah ya yarda kuka tuntuɓi malam, Allah ya yarda idan warakar tana nan za a ba ku, idan kuma ta asibiti ce za a ba ku shawara da sauransu. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.